Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, sunana Sunna TV MG Danja. Za ku iya kira na da Magaji Mai Naka Danja, dan mutanen garin Danja, ikon Allah. To, jama'a, don Allah, don girman Allah, jama'a, ku ta haƙuri. Ku ta haƙuri. Wata rana sai labari. Ni ne dai naku Sunna TV MG Danja. A dalilin yin wannan bidiyo nawa shine kamar haka. Kun ga wani yaro nan? Kun ga wannan yaron? Kuna kallon shi? To, don girman Allah ku taimaka masa. Kuma wannan shine asalin mahaifin yaron. Wannan shine asalin mahaifin yaron. Wannan kuma ita ce asalin mahaifiyar yaron. Da yaron da mahaifiyarsa da babansa, wallahi tallahi duk ba su da lafiya. Wannan yaro sunan shi Malami, sunan mahaifin shi Ɗayyabu. To, abin da ya sa muka zo gurin ku jama'a, wannan bawan Allah mai suna Ɗayyabu taimakon Allah kaɗai yake nema, sannan naku taimakon. Ku taimaka mashi don girman Allah, don bai da gaba bai da baya. Wannan bawan Allah, wannan yaro da kuke ji kuke kallo, an rubuta mashi asibitin Funtuwa. Bayan sun gama zama a cikin asibitin Danja, malaman asibitin Danja suka ba su shawara, suka ce gaskiya su kara da shi gaba. Don girman Allah jama'a ku taimaka masa, don Allah, don Allah jama'a ku taimaka masa. Amma dai bari ku ji daga bakin shi, bari ku ji daga bakin shi. Don girman Allah ku taimaka masa. Bari ku ji abin da zai faru yanzu nan. Ga bidiyon kamar haka.
Malam Ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Ɗaya, wai shi wannan yaro ga yana kusa kusa da kai, waye baban shi?
Ni ne Ɗayyabu.
Kai ne Ɗaya ba asalin mahaifin shi?
Eh, ne da lafiya sosai.
To shi ya kai kwana nawa jikin shi?
Gaskiya ciwon nan ya fi wata 2 ko 3 a jikin shi.
Na fama da magani?
Yau kuwa.
Kuma an je asibiti?
An je asibiti. Ana ta bakin ƙoƙari.
Ka ji an ce kun je asibitin Danja ko?
Mun je asibiti.
To ya ga
Ta asibitin muke. To mu dai yanzu akalla asibiti kwanan mu 5 ana ta magani, ana ta magani dai kuma ba wani sauyi. Shi ne sai aka tura mu te Huntuwa.
Na za mu kwarfa kenan zuwa Funtuwa.
Eh, an mana mu za mu te Huntuwa. Allah ya.
Ya sunan shi kace?
Sani.
Ake ce mishi Malama ko?
Eh, Sani ake ce Malami.
To ina mahaifiyar shi?
To mahaifiyar shi ga ta nan dai kusa da shi.
Ita ma ai ba ta lafiya.
Ita ma ba ta da lafiya.
Allahu akbar.
Wanne ya murhu.
Allah shi kiyaye.
Amin.
Kai kanka na san ba su kallon gari kamar da gaskiya.
Gaskiya ne wannan.
To Allah shi kiyaye.
Amin.
Allah ta'ala ya bashi lafiya.
Amin, amin.
Ita ma kuma Allah ta'ala ya ba ta lafiya.
Amin.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ba ku lafiya.
Amin.
Allah ta'ala ya sirri muku.
Amin, amin.
Eh, Allah ya ba ku lafiya. Allah ta'ala ya ba ku lafiya.
Amin. Allah ba ku lada.
Masu taimakon Allah ya ba ku lada.
To, jama'a, kun ji daga bakin shi. Don haka, don Allah, don girman Allah, mutumin nan taimakon Allah kaɗai yake nema, sannan sai ku. Ina masu kuɗin garin Ɗanja? Ina kuke? Ku fito, ga aikin ku ya zo. Wallahi wannan aikin naku ne, ku fito ku zo ku yi shi. Ina masu kuɗin mu ɓangaren 'yan buhuna? Ina masu kuɗin mu ɓangaren 'yan tumatir? Ina masu kuɗin mu ɓangaren masu saye da sayarwa? Ina masu kuɗin mu ɓangaren masu shayi da masu burodi, har ma da masu yin burodin? Don girman Allah ku taimaka ma wannan bawan Allah, ku taimaka masa don Allah, don girman Allah. Wallahi kuɗi idan ka same su ɗayan biyu ne, dole sai an yi guda ɗaya: ko dai kai ka mutu ka bar kuɗin, ko kuma kuɗin su ƙare su barka, wal iyazu billahi. Jama'a, ku taimaka masa don Allah, don girman Allah. Ga akawun nan ba na akan sikirin kuna kallo. Wanda ya niyyar bashi gudunmawa, don girman Allah ku sa mana a wannan akawun ɗin. Sannan ina roƙon ku alfarma, don Allah, don girman Allah, duk wanda ya samu kuɗi, ni Magaji Mai Nika Ɗanja ina so don girman Allah ka ajiye mu receipt akan WhatsApp ɗina, don Allah, don girman Allah. Jama'a, ku taimaka masa, ku taimaka masa. Ku dubi matar shi, ku kalle ta da kyau, ku kalle ɗan shi, ku kalle shi da kyau. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba su da lafiya ga baki ɗayansu. Kuna kallo ga suna kai. Allah shi kyauta. Don Allah jama'a, ku yi mana sharing, ku yi mana liking, ku yi mana comment, don wannan bidiyo ya isa inda ya kamata ya isa, don wannan bawan Allah ya samu gudunmuwa daga wajen Allah sannan wajen mutane. Allah ya taimaka. Mun bar ku lafiya.